Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Yana fita Maryam ɗin ta shigo ɗakin tana faɗin, "Lafiya? Na shiga uku Maryam, kar dai a ce turaren nan har ya fara aikinsa ne. Ba ki ga irin yadda ya mun ba yanzu, wai ƙamshin turaren ya mai daɗi." Ta ce, "An faɗa miki Anty Hauwa ta wasa ce?" Tana dariya ta ce, "Ai shi yasa kika ga na matsa in je in karɓo. Dan ba abin mamaki ba ne yau ɗin ta lula. In ta lula kuma wani wuri ta manta da mu." Wayata da ke saman gado ne ya ringing, na ɗauka, shi ne a layin yake faɗin, "Ki zo ki same ni yanzu Dida a ɗakina please." Tsoro na ji ina kallon Maryam a firgice ina faɗin, "Kin ji abin da ya ce? Wai in zo in same shi a faɗin shi." Ta ce, "Well done, aunty. Magi ya hau kan zabo kenan yarinya, yau kin shiga hannu. Dan Allah Maryam ki bari, wallahi ni tsoro ma nake ji. Wani irin shu'umin turare ne haka mai ƙarfi?" Ta ce, "Je ki dan Allah, kada ki ɓata mishi lokaci kin ji?" Ban bar ɗakin ba don shirin da Maryam ɗin ke min sai da ya ƙara kira na kusan sau biyu ban ɗauki wayar shi ba. Wanka na sake yi tare da sauya kayan jikina zuwa simple doguwar riga daga cikin dogayen rigunan da ya zuba min a akwati ta ɗauko guda. Ni kaina sai da na ji ko ina nawa ya canza a lokacin, marata kamar zai tsage. Dan sai da na kai awa 1 da kusa rabi. Zama na saman gado ina kallon kaina tare da faɗin, "Wallahi Maryam tsoro nake ji. Ba zan iya zuwa wurin shi ba yau." Ta ce, "Haba Khadija, mijinki ne fa. Me na kunya ko tsoro? Don Allah ki daure ki je ki bar ɗaukar ma kanki zunubi haka. Tunda dama ya sami yanzu." Har falo ta rako tana min dariyar ƙeta, haka na daure. Dai na fita tana faɗin yau kan yau ne al. Faɗin yau kan yau sai Allah. Faɗa da Hassan da Husaini. Ina fita ta saka ma ƙofar key dan tsoron gidan da take yi. Gani take kamar za a shigo a ritsa ta a cikin ɗakin ne. Akwai mutane a falon, ban bi ta kansu ba na nufi part ɗin nasa. Na samu zai sauko ya ƙara biyo ni, sai gani na ya sauke ajiyar zuciya tare da riƙe min hannu muka shiga ciki. Muna shiga ya jiyo ya yi wa ƙofar key. Ina tsaye ina kallon shi na ce da shi, "Yaya haka?" Bai yi magana ba sai ƙara riƙe min hannu da ya muka nufi saman gadon. Da dama a gyare yake tun ranar da ya ce zai dawo na gyara mai bai kuma dawowa ba. Kallon yadda yake rawar jiki nake yi, wai shi ne har da riƙe min hannu zuwa bakin gado mu zauna. Bayan mun zauna ne yake faɗin, "Ai niyyata in je har ɗakin in ɗauko ki tunda kunyar zuwa kike yi ke." Da sauri na ce, "Haba dai, sai ka ce ka fi kowa." Ya ce, "Na fi kowa me?" Dukar da kaina ne na kasa kallon shi don ban iya jure ma kallon da yake min a lokacin ba. Ban yi aune ba na ji hannuwan shi a saman jikina yana ƙara rungume ni cikin jikin shi. Tare da ɗaura fuskar shi a saman kaina yana shaƙar ƙamshin gashin kaina da ya sha gyara jiya. Na ji ya kai hannun shi saman kitson yana tambaya ta, "Hannu ne ya yi miki wannan kitson ko inji?" Dariya sosai abin ya bani, dole sai da na murmusa kaɗan a cikin raina. Kitson kan nawa na ji yana ɗan wasa da shi a hankali, da sauri na riƙe mai hannu don yadda nake jin tsigar jikina yana tashi a lokacin. Na ce, "Don Allah ka daina min haka, ka bari in tafi." Ina faɗin haka kamar wanda na tunzura shi ga abin da yake yi. Dan jiyo ni yayi muna fuskantar juna da ni da shi, da ƙyar na iya furta mai, "Don Allah dai ka bari, ka ga rana ne yanzu, kada wani ya shigo ya same mu a haka fa." Kamar na ƙara masa ƙarfi ne a lokacin, a hankali muka faɗa saman gadon daga inda muke tsaye ɗin, ina jin yana ƙoƙarin ɗaga min rigar da ke jikina ya kasa don jikin shi da ya ɗauki rawa a lokacin. Na sake yunƙurin faɗin, "Don Allah ka bari, menene haka wai kake yi?" Alamar na yi shiru ya ce tare da ɗora bakin shi a cikin nawa. Ban san yaya aka yi ba sai da na ji wani irin zafi mai kama da an ɗora min reza ana yanka. Hakan ne ya sa ni sakin ihun da ban shirya ba a lokacin, da sauri shi kuma ya manne bakin shi a nawa. Ya hana sautin fita a fili. Ji ne kamar an ɗora min nauyin duniyar nan a kaina don wahalar da nake sha. Tun ina kukan wahalar da sai hawaye yake fita a idona har na gaji. Na saki laƙwas ina haɗiye wahala a raina. Ban san a ina nake ba. Ya ruɗe kamar tsohon direban da ya samu tsohuwar a kori-kura yana tuƙi. Sai da ya gaji don kanshi ya ƙyale ni.
Lokacin ba komai a idona sai ambaliyar hawayen da ke fitar min a idon nawa na wahala. Kallon fuska ta yi daga inda yake kwance tare da ɗan kai min kiss saman goshina har lokacin yana jin shi. Bai dawo daidai ba. Dida, ya furta a can ƙasan maƙoshin shi, zaka ce ba shi ba ne ya kira ni a lokacin. Dan yana a cikin wani irin yanayi da shi kanshi ba zai ce ga yadda yake ji ba. Ban iya yin magana ba dan bakina ya mutu a lokacin. Muris daga farko kowane irin kalma da wani iri. Ganin ba zan iya amsa mishi ba ne na ji ya miƙe yana barin gadon duk da idanuwana suna a rufe. Bayana in gane bathroom ɗin ɗakin nashi ya shiga ba. Dan jin ƙarar ƙofar da ya buɗe ɗin. Sai lokacin na yi ƙoƙarin buɗe idanuwana da ke rufe a hankali. Ganina da na naked ba komai a jikin rigar da ke jikina yana yashi a ƙasa. Na yi saurin rufe idona ina tattaro bargon gadon da ke ture a gefena. Ina rufe jikina da shi don kada ya fito ya ƙara samuna a hakan da nake. Ya ɗan ɗauki lokaci a ciki na ji fitowar shi daga banɗakin inda nake kwance ya nufo da tawul a hannun shi. Ya yaye bargon ya rufe min tawul ɗin. Zama ya bakin gadon tare da jawo ni zuwa jikin shi yana faɗin, "Haba Dida. Kukan bai isa haka ba, kada ki jawo kanki ciwo kuma fa. Tashi ki je ki wanka ki zo mu yi magana." Ban motsa ba a yadda nake jin muryar shi, na ji yana faɗin, "Ki daure ki tashi please. Kin san zama da janaba bai da kyau ga addini. Ga kuma lafiyarki." Hakan da na ji ya sa ni yunƙurin motsawa daga inda nake, sai kuma na tuna da yanayin da nake ciki. Na koma na kwanta tare da ƙara jawo tawul ɗin ina rufe jikina da kyau. Ya fahimci abin da nake nufi ɗin sai na ji ya saki murmushi. Murmushin nan nasa ya saka ƙarfin shi ya tura tawul ɗin tare da ɗago ni gabaki ɗaya nufi bathroom ɗin da ni. Na samu ya haɗa min ruwa a kwatamin wankan, shiga ne a hankali. Ganin ban son zafin ko kaɗan amma ba yadda na iya, haka na daure na shiga zafin. Sai ya zame min ina jin daɗin shi. Ina jin daɗin shi. Na fita na tsiyaye ruwan tare da zuba wani na ƙara gasa jikina da kyau, na ji daɗin hakan da na yi. Na fito na yi wankan tsarki kamar yadda na koya a islamiyyar mu wanda kusan na iya tun ina al'ada. Yadda zan fito daga ni sai ɗan tawul a jikina nake ji. Ba yadda na iya, haka na daure na fito daga banɗakin na same shi ya kwanta tare da ƙura ma ƙofar banɗakin ido. Ji ne kamar in koma ciki, sai dai na daure na nufi rigata da na bari a ƙasa yanzu na mayar da shi da ya mayar min da shi saman gadon. Ɗauka ne na saka a gurguje na nufi gurin mirror na shafa man da na gani a wurin ba tare da na tsaya karanta sunan man ba don gudun bushewar jikina. Muryar shi na ji yana faɗin, "Ai da baki mai da rigar a jikinki ba sai idan za ki fita. Dan yanzu kwantawa ya kamata ki yi ki samu ɗan hutu. Ni ma in ƙara wartsakewa daga gajiyar da kika saukar min." Ban tanka shi ba sai ƙoƙarin ɗaura ɗankwalin da nake a kaina don sanyin kan yana shiga jikina a lokacin. Ya sake faɗin, "Wai haka kike nufin za ki fita da wannan tafiyar da kike yi? Ai sai mutanen gidan su gane abin da kika zo kika yi a ɗakina wanda kike ɓoye masu." Hararar shi ne tare da faɗin, "Ni ce ma na sauke maka gajiyar da kai ka ɗora min? Ba kai ka ɗora min ba." Ya ce min dai muka ɗora wa juna. Nafisa zaune suke a falon Madan tun da safe da ta fita daga gidan don karɓo abin da za a haɗa mata wanda za ta wa mai gida amfani da shi da dare. Matar da ta kawo musu kayan tana ta ƙoƙarin haɗa sauran kayan da ba su sauka ba, da ba su ɗauka ba a gurinta wanda suke da shegen tsada ta sayar musu da shi. Nafisa da ke zaune a ƙasa tana kallon kayan ne ta ja wani irin uban tsaki tana faɗin, "Wallahi madan na tsani in buɗe ido in ga shegiyar yarinyar nan a gidan nan wallahi. Yadda na tsani mutuwa ta haka na tsani wannan yarinyar a rayuwata. Ba na son in ga tana kusanci da Samad, hankali na tashi yake wallahi." Haba Nafisa, komai fa a sannu ake bin shi, ke da aka riƙe kan miciji kina wasa da bindin shi. Samad ya riƙe miki komai daga miliyan 1 zuwa 100 idan kika buƙata zai miki maganin shi a take. Ga na Mando shi kuma tsaye a kan lamarinki yana miki aikin komai a tsanake. Zama fa kawai suke amma ba wani moriya a gare su sai dai gani sai kuma hange. Dariya suka yi suka tafa hannayensu ta ce, "Ɗazun kin san wai ita 'yar iskar makiyar yarinyar nan? Ban fito gidan nan ba sai da suka ɓata min rai ita da Samad." Nan ta koro mata yadda muka yi da ita. Da sauri madan ta ce, Ke wanne kika zaɓa a ciki?" Ta ce, "Ke ma ai kin sani ina zan zaɓi zama da shi da ranar nan na bar banza da shi. Da tuni tana kallon shi kamar hoto yadda take so, ni ko sai dai ya yi ya ta min." Wani irin cewa suka ɗauka tare da faɗin, "Kin yi daidai mutuniyar, ai babu abin haushi da kishiya. Ko ta ƙwarai ce, a ce miji ya dawo bai sauka wurinki ba sai a gurin 'yar uwarki.
Ranar da baƙin ciki take kwana don ta san duk wani gajiya an riga da an sauke ma 'yar uwarta shi. Sai dai ta samu ragowar saura. Mai maganin ce ta ce balle wannan abin na baƙi. Yanzu ai sai ta sha takaici ko da kuma a wurinta ne. Don haka zai ji ta salaf kamar miyar da ba magi a cikinsa. Shewa suka ɗauka ta ce na san tana can yanzu ta tasa shi a gaba kamar hoto don babu abin da zai iya tsinana wa 'yar banza. Madam ta ce yarinyar nan tana da ɗan banzan wayo, shi yasa ake gudun auro mace mai ilimin da ta ɗara ka, don komai wayonka sai ta ɗan munafunce ka gun miji. Haka nake karantowa gun wannan yarinyar, don wannan tarkon da muka ɗana mata na zancen cikin jikinki ban ɗauka za ta tare shi da mutunci ba har tana faɗa a kan shi. Ƙyale 'yan iska da ni suke zancen komai jarabarsu sai dai su gaji, sai dai su kalli juna kamar foto. Don ko hannunta ba zai riƙe ba in ta ce na ci ta iya yaya muka kwashe da Fati a baya. Wani irin dariya suka sa, sun daɗe suna tattaunawa kafin ta miƙe ta ce za ta gida ta ga rawar kan 'yan iska. Don sai haka ɗin a tsakaninsu. Har wajen mota madam ta rako ta tana ƙara mata bayanin yadda za ta yi da maganin da ta karɓa ɗin. Tare da faɗin sai mun sha labari da safe mutuniyar. Ta iso gida a gajiye, a falo ta zube nan yaranta suka rufa mata. Suna tambayar ta abin da ta sayo musu, ta ce ba ta tsaya ba. Suka rufe ta suna ta lalubar jakarta inda suka ga babu komai a cikin jakar sai ledar maganin da ta shigo da shi. Yanyala da su Samiya suka fito daga ɗakunansu suna gaida ita da dawowa. Bayan ta gaisa sun zauna take tambayar su Samad. Ya fito ne ko yana gun 'yar iskan nan har yanzu? Yanyala take cewa da ita ina ganin baya gidan nan fa. Dan tun safe ban ci ɗuriyar shi a gidan nan ba. Ta ce na san ai ba zai zauna ya sha takaicin 'yar iska ba. Tunda ta hana shi ya wala yadda yake so. Hira suke ta yi a gurin har aka yi kiran sallar azahar ba su miƙe ba don sallah dama bai dame su ba. Khadija, can cikin barci nake jin agogon ɗaki na nuna alamar 2 ta yi. Tashi ne a wahalce ina kallon yadda muke kwance da shi. Duk rabin jikina yana manne da nashi. Ƙoƙarin janye jikina nake a cikin nashi, ya buɗe idanun shi tare da sauke su a kaina kamar. Kawar da kai gefe na ina faɗin lokacin sallah ya yi fa. Har lokaci ya yi, ya faɗa yana ƙoƙarin kallon agogon da ke ɗakin ya ce ki shiga ki fara alwala. Sai kin fito zan shiga. A ɗakina zan je in yi, na ba shi amsa ina ƙoƙarin sauka a gadon. Ya ce bari ki ɗan ƙara gasa kanki a nan, kada ki fita kina wannan tatatar ana kallon ki. Miƙewa ne na sauka daga saman gadon na nufi ban ɗakin don shawarar ƙwarai ya bani. Na yi kamar yadda ya ce, na fito na same shi a zaune yana dakon fitowa ta tare da faɗin akwai hijab a wardrobe ɗina ki duba. Ya faɗa yana miƙewa daga saman gadon. Kallon mamaki nake mishi, ya ce kina mamakin haka ne? Na tanadar muku shi ne don gudun hakan, gashi kuma ya mana amfani ko? Ya faɗi yana kashe min ido, shi ma shiga ya ɗauro alwala. Ya samu har na tayar da sallah ina nafila, ina idarwa ya ja mu sallah. Mun idar muna addu'a sai da ya shafa na ji muryar shi yana faɗin Dida, ban san godiyar da zan miki ba a wannan tanadin da kika yi min wanda na amsa a gurin kyau. Fata na Allah ya ba mu zaman lafiya a tsakani tare da samun zuri'a masu albarka da fahimtar juna. A cikin raina na amsa da amin. Dida, na san kin yi haƙuri da ni, wanda ba kowace mace ce za ta iya yin abin da kika yi min ba, ba tare da an ji tsakaninmu ba. Ina son ki kasance da wannan hali naki na haƙuri da riƙon amana. Ki bani hankalinki don yanzu lokaci ya da za mu fahimci juna da ni da ke. Dida, kin fi kowa sanin ina son ki. Dan da ba na son ki ba zan kawo ki gida za mu zauna tare ba. Duk da ƙalubalen da na san zan samu a gurinku. Ina son ku sani, ina son ki sani. Ni ba mutum ba ne mai son yawan hayaniya, amma sai Allah ya haɗa ni da mata masu son rashin zaman lafiya a gida. Zan so a ce kin san ko wace ce Nafisa yanzun da ‘yan uwanta da ke gidan nan wanda kullum a cikin kwaso min su take. Sai dai idan bata je garinsu ba. Don Allah ki yi haƙuri, ki yi yaƙi da zuciyarki, ki kawar da idonki a kan al'amuransu. Ki ɗan bani lokaci har zuwa lokacin da na gama shirina a kansu. Ya ƙara da faɗin ina fatan kin fahimci me nake nufi da maganata. Kai na gyaɗa mai tare da faɗin insha Allahu za ka same ni mai biyayya ga abin da ka umarce ni da yi. Matuƙar bai shiga Matuƙar ba su shiga harka ba shiga harka ta suka yi ba. Wannan kan ban maka alƙawarin shi ba. Dan zan mai da martani akan haka. Ya ce wannan kina da damar yin hakan muddin kina da gaskiya akan maganar.
Ni ma a shirye nake da ɗaukar mataki akan haka. Ɗan shiru ne ya biyo baya, ya gyara zama yana faɗin, yunwa nake ji, zan ɗan fita na samo mana abin da za mu ci, don kin san ni yau cin abinci don kin sa ni yau cin abinci sau biyu a wuni. Hararar shi ne ina faɗin na san Maryam za ta girka mana abinci tunda ta ga ban fito ba har wannan lokacin. Kai, Maryam tana da kirki sosai wallahi. Tun farko na karance ta. Da tana da matsala da tuni na raba ki da ita ai, ba kamar waccan ƙawar taki da na taɓa gani ba. 'Yar garinku. Miƙewa na ina gyara ɗan kwalin da ke saman gado ina ƙoƙarin ɗaurawa a kaina, na ce ni zan sauka, sai ka fito. Ya ce ki bi a hankali don kin san idon kowa yanzu a kanki yake. Kamar in ce da shi kai kuma kana tsoron haka ne, sai dai na wuce ba tare da na yi mai magana ba. Ina tunani a raina. Ba daman mutane su sake a gida kenan. Mutum ya yi abin da yake so sai idon jama'a ya sauka a kan shi kamar gidan haya. Ƙarar buɗe ƙofar da na yi ne ya jawo hankalinsu a falon, suka bi hanyar stairs ɗin da ido. A hankali nake saukowa daga saman yayin da idanuwansu yake a kaina. Fuskata ya nuna daga barci na tashi a lokacin. Har na sauko ba su ɗauke idanuwansu a kaina ba, tare da kallon yanayina. Ban kula su ba na zo na wuce su, tsaki na ji an ja tare da jin mai Nafisa na yare da ‘'yan uwanta. Ban ji me take faɗi ba don ba yaren nake ji ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.